To a cikin labaran za a ji cewa kotu ta tsare kwamishinan Ganduje bisa badakalar naira biliyan 1. 'Yan fashi sun kai farmaki fadar masarautar Minna jihar Niger, inda suka harbe masu gadi. Jami'ar APC ta yi watsi da sabbin naɗin da aka yi na shugabannin masu rinjaye da marasa rinjaye a majalisar dokokin ƙasar nan. Sannan a ƙasashen ƙetare za a ji cewa Taliban ta ba da umarni a rufe wuraren aski da kuma sayar da kayan kwalliya a Afghanistan. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana wadda take zama Laraba wadda take zama Laraba kenan 17 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijira ta fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 5 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. To za mu fara labaran ne daga birnin Kano, inda rahotanni suka tabbatar da cewar wata kotun majistri a jihar Kano ta ba da umarni a tsare tsohon kwamishinan ayyuka da kayayyakin more rayuwa, Injiniya Idris Wada Sale, na tsawon kwanaki 12 a hannun hukumar karɓar korafe-korafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano bisa zargin almundahanan naira biliyan 1. A ranar Talata ne dai kotun da ke ƙarƙashin jagorancin Tijjani Salamun Jabar ta bayar da umarnin tsare Injiniya Wada Sale, wanda ya zama manajan darakta na hukumar kula da gyaran titunan Kano Karma, bayan da aka kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kotun. Alkalin kotun ya bayar da umarnin a ci gaba da tsare wanda ake tuhuma na tsawon kwana 12 maimakon kwana 14 da hukumar ta buƙata tun da farko, tare da tabbatar da ganin cewar an ci gaba da gudanar da bincike. Sai dai babban alkalin kotun Minjibir ya ɗage sauraron ƙara har zuwa 14 ga watan da muke ciki domin yanke hukunci akan buƙatar beli. Ranar kwaran Talata ne shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya tabbatar da kama tsohon kwamishina zamanin mulkin Ganduje, Injiniya Idris Wada Sale. Rimin Gado ya bayyana cewa dukkanin jami'an da aka kama tare da tsohon kwamishinan sun yi kirarin cewar sun yi abin da suka yi ne a bisa umarnin tsohon kwamishinan.
Kamar yadda na faɗa, gaske ne muna tare tsohon kwamishinan ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano, wanda bayan shi ma akwai wasu ma'aikatan gwamnatin jihar Kano wanda ya haɗa da permanent secretary da wasu daraktoci guda huɗu bisa zargin ɗaukar kuɗin gwamnati. Ma'aikatan da suka zo sun tabbatar mana da cewar su ma sun gamsu da cewar kuɗin da aka ɗauka aka ce za a yi gyare-gyaren hanyoyi, kamar misali Lodge Road tana ciki, ba a je an kai ko shovel ba. Sannan kuɗin nan an ɗauke su ne wata ɗaya ma kafin ƙarshen waccan gwamnati. Saboda haka sun faɗa cewar sun yi ne domin su kare aikinsu, sun yi ne kawai an ba su umarni ne suka yi. Wannan dalilin da ya sa muka gayyaci shi wanda ake zargi, wanda ya ba da umarni, mun ga rubutunsa da ya ba da umarni a ɗauki wannan kuɗin, da kuma ya ba da sunayen kamfanin da za a saka kuɗin. Kuma yanzu muna nan, bincike ya yi nisa. Bisa tanajin doka da kundin tsarin mulki, muna da lokacin da doka ta tanaji cewa dole sai mun tunkari kotu.
To nan gaba kaɗan a cikin labaran za a ji yadda ake zargin wasu 'yan daba a Kano sun halaka wani jami'in 'yan sanda, amma kafin nan, hukumar karɓar ƙorafi da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano na gayyatar ƙwararru da masana da kuma ƙungiyoyin farar hula domin yin bincike na kwakwaf akan faifan bidiyon da ke nuna tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje na karɓar cin hanci daga hannun wani ɗan kwangila. Shugaban hukumar, Barista Muhimmi Magaji Rimin Gado, ya faɗa manema labarai cewar sun ɗauki wannan mataki ne domin bankaɗo hancin faifan bidiyon a daidai lokacin da hukumar take shirin sake buɗe shari'ar nan ba da jimawa ba. Rimin Gado ya bayyana cewa hukumar ta ba da shawarar cewar ya kamata gwamnati ta janye karar da tsohon gwamnatin da ta shuɗe ta shigar domin dakatar da bincike akan faifan bidiyon. Ya kuma ƙara da cewar suna buƙatar haɗin kai da kuma gudunmuwar hukumar EFCC domin gudanar da bincike kan al'amarin don gurfanar da duk wanda aka samu da hannu.
Za mu zama da waɗanda ake cewa experts, ƙwararru, wanda za mu zo za su ba wa hukuma shawara a kan shi kansa ainihin faifan bidiyon, saboda muna sa ran cewar za su je su ba da shaida akan a kotu akan wannan faifan bidiyon. Kakka manta ba ma gurin aka yi shi lokacin da aka daina magana bidiyo, shi ma ba duka ba, lokacin da na tafi sabbatical.
Amma tun da na dawo ɗin nan, babu lokacin da na je na yi hirar ɗan jarida da bin maganar bidiyo ba. Da izinin Allah wannan karan za mu saka maganar bidiyo a bayan mu, za mu yi abin da ya kamata, al'umma kuma za su san da abin da ke ciki a kan.
To a nan kuwa, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗin Injiniya Faisal Mahmud Kumbotso a matsayin shugaban hukumar kula da zirga-zirga ababen hawa ta Kano Karota, sai kuma Hisham Habib a matsayin manajan darakta na Rediyo Kano. Gwamnan ya kuma naɗa Alhaji Abdullahi Rabiu a matsayin shugaban hukumar kula da gidaje, sai Alhaji Ahmadu Haruna Zago a matsayin shugaban hukumar REMASAB da ke kula da kwashe shara da tsaftar muhalli. Sannan akwai Injiniya Suleiman Sani a matsayin mataimaki na musamman akan harkokin ruwa da damadamai. Sauran naɗe da gwamna Abba Kabir Yusuf ya sun haɗar da Abdullahi Sha'ibu a matsayin mataimaki na musamman kan asusun fansho, da Yusuf Imam Sha'ib a matsayin mataimaki na musamman kan matasa da wasanni. A cikin naɗe-naɗen har ila yau akwai Sadiya Abdu Bichi a matsayin mataimakiya ta musamman kan harkokin mata da ƙananan yara da kuma masu buƙata ta musamman, da Dr. Nura Jafar Shanunu a matsayin mataimaki na musamman kan albarkatun ruwa, da kuma Sunusu Sirajo Kwankwaso a matsayin mataimaki na musamman kan harkokin siyasa. Wata sanarwa da mukaddashin mai magana da yawun gwamnan Hisham Habib ya fitar, wanda yanzu haka shine shugaban gidan rediyo Kano, ya bayyana cewa waɗannan naɗe-naɗe sun fara aiki ne nan take. To nan ko waɗansu rahotanni na nuni da cewa an hallaka wani ɗan sanda a unguwar Yakasai da ke tsakiyar birnin Kano a yammacin jiya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Rahotanni sun kuma tabbatar da cewa al'amarin ya faru ne a cewar ganau a lokacin da wani da ake zargin ɗan daba ne wanda yake wasu da ake zargin 'yan daba ne da ke kan babur mai kafa uku suka doso daga asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad tare da afkawa waɗansu 'yan uwansu 'yan daba. Sai dai da aka ɗauki tsawon mintuna ne kafin 'yan sanda su shiga tsakani, wanda suka gaza tarwatsa 'yan dabar da suke gudanar da takaddama da tsakaninsu, sai 'yan dabar suka juya kan 'yan sandan tare da fara jifansu da duwatsu. Shaidar gani da idan ya bayyana cewa lokacin da motar 'yan sandan ta yi nisa daga wurin da al'amarin ya faru, sai wani jami'in 'yan sanda ya faɗo daga kan motar, sannan kuma nan take aka tabbatar da cewar 'yan dabar suka ci gaba da farmasa. Haka kuma ganau ɗin ya ƙara da cewar hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan da suka gabata bayan da 'yan dabar suka farwa junansu a yankin. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce har yanzu rundunar bata samu labari ba, amma tana ci gaba da gudanar da bincike. A yammacin ranar Talata ne 'yan fashi da makami suka mamaye fadar sarkin Minna Alhaji Umar Faruk Bahago, inda suka harbe waɗansu masu gadi guda biyu. Rahotanni dai sun bayyana cewar ɗaya daga cikin ma'aikatan fadar da aka tura banki domin karɓo waɗansu kuɗaɗe, 'yan bindigar su ma sun bi shi da wata mota inda suka bi sawunsa. Sarkin dai yana cikin fadar ne yayin da 'yan bindigar suka riƙa harbe-harbe domin tsoratar da mutane kafin su tafi da waɗansu maƙudan kuɗaɗe mallakin masarautar Minna da ba a tantance adadin kuɗin ba. A cewar shaidan gani da idan da maharan sun yi galaba akan 'yan banga da ke fadar bayan da suka yi artabu da bindiga tsakanin su. Tun dai aka tabbatar da cewar an kai mutane biyu daga cikin masu gadin fadar da suka jikkata zuwa babban asibitin Minna domin kula da lafiyarsu. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Neja DSP Wasiu Abiodun bai ce kufan ba kan al'amarin a lokacin da manema labarai suka tuntuɓe shi domin ƙarin haske. Jam'iyyar APC mai mulki kuwa ta nesanta kanta daga makaman da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas suka sanar a jiya Talata. Da ke jawabi ga gwamnonin jam'iyyar APC jim kaɗan bayan sanarwar, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu ya bayyana cewar saɓanin al'adar jam'iyyar APC a yanzu ba ta da wata masaniya akan sunayen da majalisar ta sanar na masu rinjaye da kuma marasa rinjaye na shugabanninsu a zaurukan majalisar. Ya bayyana cewar ya karanta labarin ne ta yanar gizo a matsayin wata jita-jita, kuma kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC na ƙasa bai bayar da irin wannan labari ba kamar yadda aka saba tun a baya, kuma hakan ya kasance al'adar jam'iyyar. Adamu ya kuma kara da cewar har sai kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ya yanke hukunci ko ya magana a rubuce, sannan jam'iyyar za ta amince da hakan a matsayin wata sanarwa da za a aminta da ita ko kuma ya aiki da ita.
To a nan ma dai rahotanni sun tabbatar da cewar gwamnatin kuma hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jagorancin babban sakatare na hukumar ta bayyana cewa ana ci gaba da aiwatar da bincike a kan musabbabin rushewar ginin nan mai hawa huɗu wanda ya rushe a Life Camp da ke can Gwarinpa a birnin tarayyar na Abuja. Olusabe ya tabbatar da hakan a lokacin da yake kai wata ziyara ta duba al'amarin da ya faru a gurin da ginin ya rushe, wanda ya bayyana cewa duk wanda aka samu da laifi wajen haddasa rushewar ginin to babu shakka za a gurfanar da shi a gaban shari'a. Babban sakataren na hukumar kula da birnin tarayya Abuja ya zargi rushewar ginin akan rashin kwarewa da kuma yadda ake gudanar da gine-ginen ba bisa ka'ida ba, har ma ya tabbatar da cewa binciken ba zai tsaya ba har sai an kai makura domin tantance yadda za a kare afkuwar hakan a nan gaba. To ana shan labaran dai na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM, kuma ana ma iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Da ƙasashen da ƙetare, gwamnatin Taliban ta ba da umarni da a rufe dukkanin wuraren aski da kuma wuraren da ake yin gyaran gashi na mata a can Afghanistan, tare da rufe dukkanin waɗansu wurare na sai da kayan kwalliya da suka kasance na mata. Haka kuma an tabbatar da cewar mataimaki da kuma mai magana da yawun ma'aikata da ke kula da al'amura na musamman sun tabbatar da cewar wuraren na kasuwanci an tabbatar da cewar an saka wasu sharɗa da dokoki a game da su don tabbatar da ganin an bi dokoki na addinin Islama. Mata dai a can ƙasar tun a shekarar 2021 bayan da ƙasar Taliban din ta karɓi mulki a can, wato bayan da Taliban, gwamnatin Taliban ta karɓi mulki a Afghanistan, suka ake ci gaba da sanar da sabbin tsare-tsare akan harkokin da suka shafi mata da kuma dokoki bisa daidai da harkokin addinin Islama. Yanzu dai an ba da umarni a hana dukkanin yara mata da kuma manyan mata zuwa makarantu da kuma wuraren da ake gudanar da motsa jiki har ma da wuraren shaƙatawa, a lamarin da ya ja hankali ga ƙasashen duniya ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To babbar cibiya da kuma ƙungiyar da ke kula da harkokin sufuri a faɗin duniya ta tabbatar da cewar an samu ƙari akan yadda ake ɗaukan, an samu ƙari kenan akan harkokin sufuri a Najeriya, wanda kuma ta bayyana cewa ƙarin ya kasance kaso 60 cikin 100, wanda hakan ya kasance sama da wanda aka fuskanta na ƙarin harkokin sufurin a Najeriya idan aka kwatanta da mafi yawan ƙarin farashin harkokin sufuri da aka samu a shekarar 2019. Hakan dai na zuwa ne a wani mataki na ci gaba da fuskantar mummunan tasiri na janye tallafin man fetur ga baki ɗayansa. A kucewar ƙungiyar dai a cikin wata sanarwa da aka fitar bayan wani taro da aka gudana a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, wannan ci gaba ya haifar da gagarumar illa ga waɗansu da dama daga cikin 'yan ƙasa da ba za su iya ɗaukar nauyin harkokin sufurin nasu ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Cewar dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles da Napoli, Victor Osimhen, yanzu haka dai an bayyana shi a matsayin fitaccen dan wasa da ya kasance na huɗu a ɓangaren maza na shekarar 2022 da shekarar 2023, kamar yadda aka tabbatar aka kuma fitar a jiya. Osimhen dai an sa shi a matsayin na huɗu ne daga cikin fitattun 'yan wasa guda 10 wanda aka tabbatar da cewar sun nuna bajinta a kakar wasan ta 2022 da 2023.
Sai kuma Hasashen masana yanayi.
To hasashen da yadda Allah ya nuna cewa Kabuga da ke jihar Kano da Dutse a jihar Jigawa za a fuskanci ne rana kan ma'auni 33, yayin da Bauchin Yakubu da jihar Gombe ake sa ran za a fuskanci yanayin sanyi a kan ma'auni 33. Yayin sauran sassa da suka shafi kudancin ƙasar nan, Enugu da kuma Uyo Akwa Ibom, ana sa ran za a fuskanci yanayin cida a kan ma'auni 31, yayin da yake a jihar Lagos da Abeokuta a jihar Ogun ake sa ran za a fuskanci yanayin ruwan sama kan ma'auni na 28. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Maradi a jamhuriyar Nijar da Yawunde a ƙasar Kamaru ana sa ran za a fuskanci yanayin ɗumi a kan ma'auni na 29. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin da barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama, tun da farko an cewa wata kotu ta ba da umarni a ci gaba da tsare tsohon kwamishina zamanin mulkin Ganduje bisa zargi na badakalar kuɗi sama da biliyan 1. Yan fashi sun kai farmaki fadar masarautar Mina da ke jihar Neja, inda suka harbe waɗansu masu gadi. Jam'iyyar APC kuwa ta yi watsi da zaɓen shugabannin marasa rinjaye da masu rinjaye a majalisar dokokin ƙasar nan. Sannan a ƙasashen ƙetare an ji cewa Taliban ta ba da umarni a dakatar da wuraren aski da wuraren gyaran gashi da na kayan kwalliya a Afghanistan. Duk girman kunne baya wuce kai, duk girman kunne baya wuce kai, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, ko Lawale Umoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.